Kamar tafsiri ne na Alƙur'ani. Tafsirin Ƙur'ani, ka ɗauki Raddul Azhan kawai kana karanta mutane, shi kanshi mai Raddul Azhan ba Raddul Azhan ɗin kawai yake karanta ba. Cewa yan azumi ya sauke littattafan tafsiri yake yana ta nazari. Kai kuma ka riƙe Raddul Azhan ɗin kaɗai kana ta karanta mutane. Raddul Azhan ko Jalalaini ba zai isa tafsiri ba. Kun san cewa Muhammad Salih Al-Uthaymin, tafsirin Alƙur'ani da ya rinka yana karantar da mu a Ka'aba, ni ina daga cikin waɗanda suka rinka halartar tafsirin. Kun san tafsirin da yake riƙewa? Jalalaini yake riƙewa. Jalalaini yake riƙewa, amma kuma yake yin tafsiri salafi. A yo malami ƙwararre ai ko matanin Ƙur'ani ya riƙe zai yi tafsiri, balle ya riƙe Jalalaini. Tafsiri salafi yake, amma kuma Jalalaini ne a gaban shi, yana kuma yana naƙadin tafsirin. Uthaymin har ya rasu a Ka'aba da Jalalaini yake tafsiri. Kenan ka iya tafsirin Alƙur'ani a bisa wannan salon? Tafsirin Ƙur'ani da Ƙur'ani, tafsirin Ƙur'ani da sunna ingantacciya, tafsirin Ƙur'ani da zantuttuka da maganganun sahabbai da tabi'ai, tafsirin Alƙur'ani a bisa haskakawa ta lugha. Wacce irin lugar ka koyi? Irin lugar da ake buƙatar ta wajen fassara Alƙur'ani da hadisi. So dukkan waɗannan da ake sa su a cikin tafsirai a cikin gidajen rediyo da talabijin, su tsaya su amsa kansu waɗannan tambayoyi. Kowa ya tsaya yi wa kanshi ƙiyamun laili. Wannan Raddul Azhan wani shi kaɗai yake karanta, kuma ba zai karanta shi ba sai bayan an gama sallah azhar, sai far ya duba shi kenan sai ya rufe. A zo a tara dubunnan mutane, a kafa kyamarori, a sanya rediyoyi, za a yi tafsiri. Bai da lokacin research. A sun ɗauko shi daga garin Sokoto sun kai shi ina? Sun kai shi Bauchi zai yi tafsiri. Sun ɗauko shi daga Bauchi sun kai shi Abuja zai yi tafsiri. Ka je ka duba ka gani. Yana ɗiba littafan tafsiri ya guzurinsu, akwatuna zai ɗiba, nan man shafawa da turare, nan zai zuba jamfofi, nan takalma, nan zobba, nan agoguna da tabarau. Ina akwatin littattafai? Wallahi ina gaya muku haka, na rantse da Allah, idan isgilanci nake musu Allah ya wulaƙanta ni. Abin ya nemi ni ciwo ne. Yan uwana ne ahlus sunna, suna wakiltar da'awarmu ne, amma kuma sharri yake zama ga da'awarmu. Ango ne kai, za ka je bikin cin riga ne? Ba ina faɗi don zage su ba ne. Ɗan Fodiyo ya yi irin wannan magana a muƙaddimar Ihya'us Sunna, ya ce ina faɗi don wulaƙanta su ne, Allah zai bi ni har tsakar gidana ya wulaƙanta ni. Abin ya nema ni ciwo ne wallahi. Malami ne ya cika but da akwatuna na suturu da takalma da zabba da agogo, sannan aljihun shi suna cike da handset, amma bai ɗauki littafi ba kaf sai ƙwaya ɗaya, Raddul Azhan. In ya je zai tafsiri da shi zai yi wata guda. Na ɗaya kenan. Na biyu, mafi sharrin abin da yake faruwa, sun ɗauko shi zai musu tafsiri daga Bauchi ko daga Sokoto ko Katsina, ba za su bar shi ya samu lokacin da zai nazari ba. Gari ya waye sai a ce zai je wa mata wa'azi, da la'asar zai je gaida sarkin gargajiya da dagatai, an jima da kaza kuma 'yan siyasa za su zo wurin shi za su yi hira, dare ya yi lokacin za a yi tafsiri. Aina idadu dars? Where is lesson plan? How did he design to execute the lecture? Yaya ya tsara zai gudanar da karatun? Ina littattafan? Where are the references? Final maraji al-ilmiya wal masadir at-tafsiriyya. Lakinnahu yatasaddar ma'a hadha fayufassir. Dan haka sai wuraren tafsiranmu sai suka zama wuraren tafsirai na kusas, na wasu wa'azin batir. Abin takaici ne, ba ka jin ilimi yana fita a wuraren tafsiranmu, ba ka jin ilimi. To kun san mafi sharrin halin da waɗannan suka saka mu?
To ko ka zo ka sanya wa mutane tafsiri na ilimi, ba za su ga kima shi ba, sai su ta gyangyaɗi. Abin da suke so suke aji wata mata mai toya ƙosai a Birnin Kebbi ta zo tana toya ƙosai, sai ta ga kwaɗo a ciki, sai ai dariya, ha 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 ha. This is exactly abin da Malam Bakar Gumi yake faɗa da shi a cikin muƙaddimar tafsirin shi. Ya ce an mai da tafsiri ya zama wurin dariya. Abin da Malam Bakar Gumi ya faɗi kenan, shine aka dawo ana yi. Saboda me? Saboda Ahlus Sunna sun bar ilimi.